تنكحوا المشركات حتى يؤمن ولأمة مؤمنة خير من مشركة ولو أعجبتكم ولا تنكحوا المشركين حتى يؤمنوا ولعبد مؤمن خير من مشرك ولو أعجبكم أولئك يدعون إلى النار والله يدعو إلى الجنة والمغفرة بإذنه ويبين آياته للناس لعلهم يتذكرون.
Ubangiji ta ce wala tankihul mushrikati, a nan da mazaje ake waɗanda suke musulmai. Wala tankihul mushrikati, kar ku ce za ku auro mataye mushrikai waɗanda suke kan addini na kafirci, hatta yu'minna, har sai sun yi imani. Wala amatun mu'minatun, baiwa mummuna, khairun min mushrikatin, ita ce mafi alkhairi a wurin Allah, ita ce mafi alkhairi ta fuskar aure sama da mushrika, walau a'jabatkum, ko da mushrika din ta burge ku wajen kyanta ko wadatarta ko wadatar gidansu. An gane ko? Wannan da ma'aurata ake mazaje. Sai Ubangiji kuma ya ce wala tunkihul mushrikina hatta yu'minu, wannan da waliyai ake waɗanda suke aurar da ƴaƴayensu mata. Wala tunkihul mushrikina, kada ku aurawa mushrikai kafirai ƴaƴanku ko matan da kuke wa wakilci, ko aurar da su a ce kafiri ya auri ƴarka ko wanda kake wa wakilci, wannan bai halatta ba. Kafirin nan ba yahude ne, ba nasare ne, kirista ne, ko ma wani irin addini yake, mutukar ba musulmi ba ne, ba shi halatta ka aurar masa da ƴarka ko wanda kake wa wakilci. Hatta yu'minu, har sai sun yi imani. Wala abdun mu'minun, bawa wanda yake mummuni ba ɗa ba, khairun min mushrikin, shine mafi alkhairi sama da ɗa ko idan mushriki ne, idan kafiri ne, idan wanda ba mummuni ba ne ba. Walau a ajabakum, ko da shi kafirin nan ya burge ku saboda abin da yake da shi na dukiya ko kyawun halitta ko mukami ko matsayi ko sarauta. Menene bambancin su? Ulaika yad'una ila aljanna, ulaika yad'una ila an-nar. Su waɗancan kafirai suna kiran mutane ne zuwa ga bata, suna kiran mutane zuwa ga wuta, domin bata shine zai haifar da shiga wuta. Wallahu yad'u ila aljanna, Ubangiji ta'ala kuwa yana kiran mutane ne zuwa ga aljanna, wal maghfira, yana kiran mutane zuwa ga dacewa da gafararsa, bi iznihi, da izininsa. Wa yubayyinu ayatihi lin-nasi la'allahum yatazakkarun, kuma yana bayyana ayoyinsa ga mutane la'allahum yatazakkarun, dan mutane su yi tuntuntuni. Wato wannan aya asali ce kan cewa ba shi halatta mutum ya auri mace wadda take mushrika, kamar yadda wannan aya asali ce, jigo ce kan cewa ba shi halatta mutum ya aurar da yarsa ko wadda yake wa wakilci ga mushriki namiji, wannan haramun ne, bai halatta ba. Dangane da gabar farko, bai halatta ku aure mata mushrikai ba. Shin lafazin mushrikai ya shafi duk waɗanda ba mummunai ba? Waɗansu malamai suka ce eh, ya shafi duk waɗanda ba mummunai ba, har yahudu har nasara duk suna cikin mushrikun. Amma aya da ke cikin suratul ma'ida ta yi istisna'in ahlul kitab daga cikin sauran kafirai, sai aka ware ahlul kitab, aka halatta mutum ya ci yankansu, aka halatta mutum ya auri matansu. Wa ta'amul ladzina utul kitaba hillul lakum wa ta'amukum hillul lahum wal muhsanatu minal mu'minat wal muhsanatu minal ladzina utul kitaba min qablikum idza ataytumuhunna ujurahun. To kaga a nan gurin sai ya zanto kalmar mushrikai ta shafi dukan kafirai. Wannan aya ta nuna haramcin auren dukkan mata na kafirai, amma aya ta cikin suratul ma'ida ta yi istisna'i, ta yi togaciya, ta ce sai fa in Ahlul kitabi ne to babu laifi. Ma'ana sai in Yahudawa ne ko kiristoci ne dan kun auri matansu, wannan babu laifi. Wannan shine abin da aya ta yi istisna'i kenan.
Idan mun ɗauka ayar wannan amma ce, sai zanto waccan kuma ta zama khassa kenan. Waɗansu malaman suka ce ai dama can babu cin karo tsakanin wannan ayar ta cikin suratul baqara da waccan ayar ta cikin suratul ma'ida, dan wannan tana magana akan mushrikai, ahlul kitabu kuma su nau'i ne na kafirai, amma su ba mushrikai ba ne ba. Suka ce su dai kafirai sunan su, kuma ahlul kitabu sunan su, amma ba mushrikai ba ne ba. Menene hujjar ku? Suka ce Allah ya addafin su akan kafirai, lam yakun allazina kafaru min ahlil kitabi wal mushrikina. Inda ahlul kitabi da mushrikai duk ɗaya ne, me amfanin ayi atafin ɗaya akan ɗaya? Innal ladzina kafaru min ahlil kitabi wal mushrikina fi nari jahannam khalidina fiha. Ma yawaddu allazina kafaru min ahlil kitab wal mushrikina an yunazzala alaykum min khairin min rabbikum wallahu yahtassu bi rahmatihi man yasha wallahu dhul fadl azim. Ma'ana atafu ba'dihim ala al-ba'd al-akhar dalilun ala al-mughayara. Ay atafin ɗaya akan ɗaya, wannan na nuna cewa daban-daban suke da juna. Sauran malaman da suka ce a su ma fi mushrikai ne, ba wani bambanci. Me ya hujjar ku? Suka ce Allah ya samu suna mushrikai da nassin alqur'ani, wa qalat al-yahud uzair ibn Allah wa qalat an-nasara al-masih ibn Allah. Sai Allah ce zalika qawluhum bi afwahihim yudahi'una qawla alladhina kafaru min qabl qatalahum Allah anna yufakun ittakhadhu ahbarahum wa ruhbanahum arbaban min dunillahi wal masih ibn maryam وما أمروا إلا ليعبدوا إلها واحدا لا إله إلا هو سبحانه عما يشركون. Ga su an ce yahudu ne, an ce nasara ne, sai aka ce subhanahu amma yushrikun. Ashe da aka ce wala tankil mushrikati ya shafi hasu. To a nan in mun ɗauka ma ya shafi hasu, to ayatu suratul ma'ida ta yi istisna'in su. In mun ɗauka bai shafe su ba, wannan daban wannan daban, shikenan dama can wannan hukunci ne daban, suratul ma'ida kuma wani hukunci ne daban. Ina fata an fahimta. Amma wani bayani mai kyau da Jamaluddin Al-Qasimi ya cikin littafin Mahasin Ta'wil, ya ce akwai bambanci, ya ce duk kafirai ana ce musu mushrikai, duk kafirai sawa'un yahudu ne nasara ne, duk ana ce musu mushrikai. Sai dai a cikin kafirai akwai wanda ashirku huwa al-aslu fi dinihim, akwai waɗanda ashirku amrun tari'un alaihim laysa min asli dinihim wa jawharihi. An gane ko? Akwai wanda asalin shirka dama shine addinin su, akwai wanda shirka fadowa ta cikin addinin. Da yahudanci da kiristanci shirka fadowa ta yi, baƙuwa ta cikin addinin, baƙuwa ce a cikin addinin, amma asali wato ainihin ba mushrikai ba ne ba, amma sai suka yi shirka sai suka amsa suna. Ina fatan kuna fahimta. A taƙaice dai mun ɗauki wancan natijar ɗaya ce, in mun ɗauki wannan natijar ɗaya ne. Bambancin kawai idan kai malami ne zaka yi bayani, sai kai bayanin wannan kaza ne da kaza, wancan kaza ne da kaza, amma sakamakon kowa zaka samu cewa guda ɗaya ne. Ina fata an fahimta. To sai dai a can gurin da aka halatta cewa ya halatta mata maza musulmai su auri mata na Ahlul kitabi ko yahudu ko nasara, wannan halacci ake magana, ba ta aka yi mustahabbi ne a je a nemo su ba. Da haka bai dace ba mutum ya tozalta mace musulma ya je ya auro kafira. Ga mata nan na musulmai da yawa, sawa'un yan mata zawarawa ba su da maza, ba su samu mazajen aure ba, waɗansu ma marayu, waɗansu kaza. Ya kamata mutum ya zaɓa a cikin su ya aura adadin da yake ganin zai iya riƙewa, ya dace da ƙarfinsa ta fuskar tattalin arzikin ƙasa. Fankihu ma taba lakum minan nisa masna wa thulatha wa ruba. Kuma tunda manzo Allah, tunda Allah madaukakin sarki da kansa ya ce wala amatun mu'minatun khairun min mushrikatin, ai babu muqarana kenan a tsakanin su. An yi maganan jawaz ne kadai, amma ba ta aka mutum ya nemo su ba. Sannan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da kansa ya nuna ana auren mace domin dalilai guda huɗu, ko domin kyanta, ko domin matsayinta, ko domin addininta, ko domin kuɗinta. Sai ya zabar maka ma abuciyar addini, ya ce fazfar bi zati dini taribat yadaka. Wannan ya riga ya baka zabi kenan sallallahu alaihi wasallam. Da zaka dan riƙa rage maganar nan kaɗan haka, kaɗan haka. Ya riga ya baka zabi kenan sallallahu alaihi wasallam. An fahimta ko? Dan haka sai mutum ya bi shawarar manzon Allah ya nemi ma'abuciyar addini. To wani zai iya zuwa ya ce yaya aka yi aka halatta wa ɗa namiji musulmi ya auri ba yahudiya ko kirista, amma ba a aurawa, ba a halatta wa mace musulma ta auri ba Yahudi namiji ko kirista ba? Sai ce akwai bambanci. Lokacin da namiji ya auri mace, cikin su wane ne shugaba, wa ake shugabanta? A ka'ida ta alqur'ani namiji ne shugaba, ar-rijalu qawwamuna 'ala nisa. Mace ce wadda take mabiya gare shi, walirrijali alaihinna daraja, da nassin alqur'ani. Namiji shine allazi biyadihi uqdatun nikah. Dan haka a nan gurin Idan shi musulmi ne ya auri Kirista ko Bayahudiya, shine shugabanta. To saboda shugabanci da yake da shi akanta, zai iya tasiri akanta. In dai har nagari ne, in dai har mutumin kirki ne, in har ya karanci addini, zai iya tasiri a kanta wajen musuluntarta. Ba ma musuluntarta kaɗai ba, wajen musuluntar danginta, dangane da hali nagari da zai nuna, da kyautayi da zai nuna, da da'awa da zai yi ta yi. Kuma Allah kalli idan ya auri yarsu, sai wannan ya bayar da dama su ji cewa suna da dangantaka da shi, sai su rai masa rangwame irin rangwamen da ba za su yi wa wani ba. Cikin wannan rangwamen shi kuma sai ya amfana da shi, ya ribace shi wajen jawo su zuwa ga addinin musulunci. Amma idan mace ce musulma Kirista ya aure ta, kuma ya zama shine shugabanta kenan, ya dace kafiri shugabanci musulmi? Sai dai tsotsayi, amma dai ba dace ba ne ba, bai kamata ba ne ba. Tunda Allah ce walan yaj'al Allahu lil kafirina alal mu'minina sabila, da dai Ubangiji ta'ala bai sanya wa kafiri ba tafarki ko iko da zai zo ya mallaki mummuni da shi, sai dai in mummunin yayi sakaci kuma yayi wani abu, to wannan kuma sai Allah ya masa hukuma sakamakon sakacinsa. Ina fatan kun fahimta. Ulaika yad'una ila an-nar, su kafare suna kiran mutane ne zuwa ga wuta. Wallahu yad'u ila aljanna, tunda suna kira a shirka da Allah, suna kira a jingina ma Allah da, amma wallahu yad'u ila aljanna, Ubangiji ta'ala ko yana kira zuwa ga aljanna, wal maghfira, yana kira zuwa ga gafara, bi iznihi, da izninsa, wa yubayyinu ayatihi lin-nas la'allahum yatadhakkarun, yana bayyana ayoyinsa ga mutane domin mutane su yi tuntuntuni. Sai Allah.